Welcome back, guys. Wani za su ce mai haɗin Mr. Wasai da Nigerian Customs Service ko ba da wani haɗi da su, sai dai jan rigima. So a nan sun ba da percentage ɗin mutanen da za su yi recruiting 3,000, wait, za su yi recruiting 3,923 ko react with what? Duk da za mu fitar da shi a yaren chemistry ne yanzu via reactions, chemical reaction, as nan number of moles of substance A, then for the wannan applicant ɗin 5,537,000 ma ne a shi. So under NCS ga H ɗin nan ko duk wanda ke chemistry ya san wannan abun, an gan shi an san bala'i ne. So a nan za mu ɗauke shi as in number of moles of substance A, wannan kuma of substance B, substance B, number of moles of substance B kenan ko. Sai mu zo mu ɗauka ratio namu. Ratio mu a nan 537,000 ratio what? 3,923 ko shine number of position ɗin da suke da shi, number of applicant ɗinmu. To mun ɗauka ratio, yanzu mu ɗauki percentage of moles of substance A kenan, percentage. To percentage ko sai mu ce mi number of moles of substance A divided by what? Number of moles of substance B. That is number of position ɗin da ke akwai da kuma number of what? Applicant ɗin da ke akwai. So a nan kun ga sai mu ce 3,900 and what? 23 divided by what? 537,000 times 100, inda muna under percent ne ko. Then our percent here will be 3,923 divided by 537,000, za mu samu 0.00684 times 100. Therefore, number of percentage wanda za su samu aikin will be me? Will be 0.684, which is the same thing ka ce as 147 minus 1. Kun ga cikin out of 147, percent ɗaya zai samu aiki. Kun ga a nan wajen product sai mu sami 1 out of 147. Kun ga 46, the remaining 46, 146 will be back after, despite wannan duk wahalhalun da ake ciki, taxes ake ce ma abun ma tax collectors, a OPay ma akwai charges a ko'ina ko ta ina. Wannan wutan da ake da ansa, the same thing wai a ce 1% za a ɗauka. To ni dai ba ruwana, ban ce it's not fair ba. To aka ce aka challenges ne aka yi mu, aka ce kuma na accepted. So kuma kun ga gashi ni dai na fitar da na. So remaining solar biologists, economics da sauransu, mu da ake musu gashi na fitar da su as number of moles of substance A and moles of substance B. To kun ga anan dai duka duka za a ɗauka a cikin 147, 1% ne za a ɗauka. So Allah ya ba mai rabo sa'a.